Yana daga cikin manya-manyan alkhairai wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraban bayi da shi, shine Allah ya jarabce su da wani jinya. Duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, jinya gare shi alkhairi ne, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jinya bishara ce ta alkhairi zuwa ga wadda Allah ya jarabce shi da wani jinya a rayuwarsa. Jinya ba kunci ba ne akan musulmi, ba kuma tsanani ba ne akan musulmi, ba kuma fushi ko ƙiyayya Allah ya yi da bawa yake ɗora mishi jinya ba. Amma duk lokacin da kaga jinya a tattare da wani musulmi, to wannan jinyan wani ɗan saƙo ne daga Allah subhanahu wata'ala da ke isarwa mai jinyan cewa alaƙarsa da Allah tana da kyau, akwai sassauci da rangwame tsakaninsa da mahaliccinsa. Ba abu ne na shiga fitina ko ɗaga hankali ko gigita ko kuma kauce wa shari'a wajen neman magani ko kuma wajen yadda za a karɓi jarraba da Allah ya jarabci bawa da shi na jinya ba. A jinya Allah subhanahu wata'ala ya halatta ma duk wani musulmi ya nemi magani idan jinya ya same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama cewa ya nemi magani a duk lokacin da jinya ya same shi, amma jinyar ba musifa bace kuma ba kunci bace, ma'ana ba fushi Allah ya yi da mutum ko ƙinsa Allah ya yi yasa yake saukar mishi da jinya ba. ‘Yan uwa, muna fahimta? Al-ibtila bi anwa'iha idza usiba biha al-muslim fa inna ma huwa insha Allah dalilun wa alamatun ala muhabbatillahi lil abd. Dalilun wa alama li muhabbatillahi lahu, alama ne, saƙo ne, dalili ne akan akwai soyayya tsakanin wannan maras lafiya da mahaliccinsa. Idan Allah ya yi watsi da mutum, idan Allah ya juya baya ga barin mutum, to ba jinya ke sa mishi, akwai abin da ake fitinansa da shi na daban. Amma in dai jinya ne, alkhairi ne akan wadda aka saukar ma jinya.
Allahu Akbar.
Kalmominmu na farko, ‘yan uwa, tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma rayuwar duniya, rayuwa ce da Allah ya tsara ta wadda ba a settling a rayuwar duniya. Babu wadda duniya za ta ba shi wahala, wahala mafi muni kamar wadda a tunaninsa yake so ya yi settling a rayuwar duniya. Tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma rayuwar duniya tsari ne na yau fari gobe tsumma. Wannan shine tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora rayuwar duniya a kai, kuma wannan tsarin shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa ɗan adam zai rayu a cikinsa. Wannan shine ma'anan walaƙad khalaqnal insana fi kabadi. Alkabadu huwa almushaqqatu. Allah ya ce mun halicci ɗan adam a cikin wahala da kuma fiskantan ƙalubale na rayuwa a cikin kunci da ɗawainiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Duk abin da ka fuskanta a rayuwa akwai ɗawainiya, akwai kai kawo, akwai yarfe gumi kafin ka fuskanci wannan abin da za ka fuskanta. Allah ya ce to cikin wannan tsari muka halicci ɗan adam, a wannan tsari kuma Allah ya tsara rayuwar bayi za ta gudana. Wani lokaci Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarabci mutum da walwala da kuma nishaɗi a rayuwa. Idan ka ga yana dariya, idan ka gan shi a cikin walwala, idan ka gan shi a cikin farin ciki da annashuwa, sai ka ɗauka wataran ba zai sake yin kuka ba. Wataran kuma sai ka ga kai ɗin da ka gan shi yana dariyan, kai ka je kake ba shi haƙuri akan wani takaici ko kunci da ya shiga. Wannan shine tsarin da Allah ya ajiye rayuwar mutane za ta gudana a kanta.
Na'am.
Wata rana sai a jarabci bayi da abin da yake walwala ne, abin da yake farin ciki ne, abin da yake jin daɗi ne. To wata rana sai kuma a jarabce su da abin da yake kunci ne, abin da yake tsanani ne. Wani lokaci sai a jarabci bayi da abin da yake alkhairi ne, ka gansu a cikin farin ciki da walwala. Wata rana sai kuma a jarabce su da abin da yake sunkuyan haka ne. Wata rana Allah sai ya jarabci bawa da abin da yake lafiya, ƙoshin lafiya, wadata ta lafiya. Wani lokaci kuma sai a je ana gaishe shi ba shi da lafiya. Wani lokaci Allah sai ya jarabci bawa da rashi irin na talauci, halin rayuwa ya kuntata. Wani lokaci Allah sai ya jarabce shi da yalwa da wadata. Duka wannan tsari Allah ya ɗora tsarin rayuwar bayi a kai ne, ya ga wane ne zai yi mishi godiya, wane ne zai juya baya, wane ne zai yi haƙuri da ɗa'a ma Allah a duk halin da ya samu kansa, wane ne zai bijire idan yanayi ya canza a gare shi. ‘Yan uwa, mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wa balawnahum bil hasanati.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ba da labarin Banu Isra'il da irin gata da rufin asiri da ya musu, amma duk da haka Allah sai ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Allah ya ce amma mun jarabce su. Allah ya ce bil hasanat, da ababa masu kyau, jin daɗi, walwala, hutu, kwanciyar hankali, was sayyi'at. Allah ya ce kuma mun jarabce su da ababan da ba su da daɗi, da ababan da suke da kunci. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul anbiya'i Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Yaya ake mutuwa? Allah ya ce kar ka tambaya, zaka ji yadda ake mutuwa.
Allahu Akbar.
Allah sai ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce amma zan yi ta jarrabanku, muna jarrabanku bisharri, ta hanyar sharri, ma'ana ta hanyar kunci da matsatsi da cusewan al'amura da cututtuka. Wal khair, Allah ya ce muna jarabtanku da alkhairi, walwala da jin daɗi da ƙoshin lafiya. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko bayi za su dawo zuwa ga Allah. Jama'a, duk mun fahimci wannan sirrin. To akan wannan tsari Allah subhanahu wata'ala ya ɗora rayuwa. Ashe ko ka amince da wannan tsari ko baka amince da wannan tsari ba, dole rayuwarka a haka za ta gudana. Domin walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li
Allahu Akbar.
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
sunnatillahi tahwila. Allah ya ce ba za ka taɓa samun canji ko karkata a sunnar Allah ba. A ce ga wani abu tsari ne da Allah ya bayar ma bayi, tsari ne da Allah ya bayar ma rayuwa, kuma wannan tsarin Allah ya ce a samu canji a cikinsa. Allah ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba za ka taɓa samun canji ko musaya a sunnar Allah ba. Wannan tsari, ‘yan uwa, ko ka karɓi tsarin ka haƙura za ka yi ɗa'a ma Allah akan tsarin, haka zai gudana. In ma baka karɓa ba, haka zai gudana. ‘Yan uwa, muna fahimta? Mu'mini wadda ya yi imani da Allah, mu'mini wadda ya yi imani da ranar alkiyama, mu'mini wadda ya je gaban Allah subhanahu wata'ala da cikakkun rukunnan imani, shine wadda imani zai amfane shi, shine wadda ya gamsu ya kuma yarda cewa hukuncin Allah ba abin da ke iya mai da shi baya. Al-mu'min as-sadiq fi imanihi, mu'mini wadda yayi gaskiya cikin imaninsa, ma'ana wadda yake imani da gaske, ba imani na munafirci ba, ba imani na kon gaba kon baya ba, imani na gaskiya. To duk mu'mini ya yarda cewa ƙaddarar Allah, abin da Allah ya hukunta shine hukuntacce, kuma Allah bai hukunta wani abu wani ya iya mai da wannan hukuncin baya. Jama'a, mun fahimta?
To yadda yake rayuwa shine idan Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi, ya yalwata mishi, ya bashi cikakkiyar ƙoshin lafiya, sai ya yi godiya ma Allah. Idan sun kuyan haka ya zo, rayuwa ta kuntata, an shiga matsatsin rayuwa, jinya ya addabe shi, to nan kuma sai ya yi haƙuri, ya rungumi hukunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta a kan shi. ‘Yan uwa, mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim, hadisin Suhaib, annabi yake cewa ajaban li amril mu'min.
Allahu akbar.
Annabi ya ce akwai abin burgewa a game da sha'anin mu'min. Ajaban li amril mu'min. Annabi ya ce akwai abin mamaki, akwai abin ƙayatarwa game da al'amarin mu'mini. Inna amrahu kullahu khairu. Annabi ya ce shi mu'mini duk al'amarinsa alkhairi.
Na'am.
Wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min. Annabi ya ce kuma ba wadda ke samun wannan matsayi duk al'amarin rayuwarsa ya rikide ya zama alkhairi. Allah ya ce sai dai in mutumin mu'mini ne wadda ya imani da Allah, ya gaskata Allah, ya gaskata hukunce-hukuncen Allah. Annabi ya ce in asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan alkhairi ya same shi, walwala ta same shi, yalwa ta same shi, ya samu ƙoshin lafiya, annabi ya ce sai ya yi godiya ma Allah, to wannan ni'ima da ya samu sai ta zama alkhairi gare shi.
Allahu akbar.
Shakara fa kana khairan la, sai ya yi godiya ma Allah, wannan alkhairi da Allah ya bashi sai ya sake zama alkhairi ninki akan ninki. Wa in asabatu darra, annabi ya ce idan kuma cuta ta addabe shi, wa in asabatu darra, idan cututtuka suka addabe shi, wa in asabatu darra, idan kuncin rayuwa ya addabe shi, wa in asabatu darra, idan talauci ta addabe shi, sabara. Annabi ya ce sai ya yi haƙuri da hali da Allah ya ajiye shi akai, fa kana khairan lahu, hakan sai ya zama mishi alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mu'mini duk ta inda ta faɗi baya ne. Idan alkhairi ya zo, alkhairin yakan zama mishi alkhairi a duniya da lahirarsa. Haka idan kunci da tsanani, idan cuta ta zake wa mu'mini, annabi ya ce takan rikide ta zama mishi alkhairi a duniyarsa, takan rikide ta zama mishi alkhairi a lahirarsa. Bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala yana jarabtan bayi da ciwace-ciwace da nau'uka na jinya daban-daban saboda hikima irin ta Allah subhanahu wata'ala. Ana jarabtan bayi da rashin lafiya, ana jarabtan bayi da jinya, ana jarabtan bayi da rashin ƙoshin lafiya ko wadata irin na tattalin arziki. Jama'a, dalilin wannan shine hikima ce irin ta Allah subhanahu wata'ala wadda ba wadda zai iya kewaye Allah da ilimi. A ce duk abin da Allah ya yi kai za ka iya tattake hikimomi da suke ciki, sai dai kawai ka tsinkayi abin da Allah ya bayyanar maka, wani kuma ya tsinkayi wani haka, amma mai iya tattake abin da ke cikin hikimomin Allah sai shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ɗaya daga ciki abin da nassosi suka bayyanar na hikima da ke cikin jinya da ake jarabtan bawa da shi shine sanadiyar jinya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kankare zunuban bayi ta hanyar wannan rashin lafiya da aka jarabce shi da shi. Jama'a, mun fahimta? Wani yakan yi katobara a rayuwarsa, aikin da zai buga jiki yayi ba zai iya shan kan sabon Allahnsa ba, Allah kuma yana ƙaunarsa, yana sonsa, to sai ya sa mishi jinya. Wannan rashin lafiya da za a jarabce shi da shi na sati ɗaya, sati biyu, zai iya kankare zunubansa na shekara 3 ko shekara 4.
Allahu akbar.
Wannan rashin lafiya da zai yi, wannan jinya da zai yi, zai kankare zunubansa a cikin ƙanƙanin lokaci. Lokacin da zai gamu da Allah, sai ya gamu da Allah ba shi da wani abu a kansa mai nauyi wadda zai iya taɓar da shi A ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Wallahi duk inda kaga jinya akan musulmi, sako ne na alkhairi daga Allah.
Allahu Akbar.
Sako ne na alkhairi daga Allah.
Na'am.
Ba abun gigita bane, ba abun fita a cikin hayyaci bane, ba abun fitinuwa bane ko kuma a fitinar rayuwa bane. Wani hikima ne na Allah subhanahu wata'ala da ya hukunta na ƙauna da soyayya akan shi wannan bawa da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da wannan jini. Al-Imam Nasa'i ya fidda hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazan wala adhan wala gammin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha min khataya.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma yusibul muslim, ba abinda zai shafi musulmi, in dai kunci ne, in dai damuwa ne, in dai rashin lafiya ne, in dai takaici ne, annabi ya ce babu wani abunda zai shafi wani musulmi. Ma yusibul muslima min nasabin, babu wani abu da zai shafi musulmi, annabi ya ce na gajiya. Mutum ya tashi ya ɗau mashin ɗinsa ya fara tafiya, sai a ce mishi malam ta yi faci, sai ya yi ta turin mashin ɗin nan daga nan har zuwa wani waje mai nisa. Wallahi alkhairi Allah ya nufe shi da shi da wannan turin mashin.
Allahu Akbar.
Ma yusibul muslima min nasabin, annabi ya ce babu wani abu da zai sami musulmi na gajiya, gajiyan nan sanadiyar turin mashin ɗinsa ne. Ma yusibul muslima min nasabin, babu wani abu da zai sami musulmi na gajiya, gajiyan nan turin motarsa ne. Ma yusibul muslima min nasabin, ba wani abun da zai sami musulmi na gajiya, ice ya je yayi ko ciyawa yayi, yanzu sai ya je ya zauna a gindin wata bishiya yana hutawa. Wannan gajiyar da yayi wadda ba zai iya yunkuri yayi abin da yake so yayi a wannan lokacin ba, sai ya huta. Annabi ya ce Allah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kan Allah na kankare mishi sako da yayi wa Allah ne domin ya mori rayuwarsa a ranar alkiyama.
Allahu Akbar. Na'am.
Ma yusibul muslima min nasabin, an-nasabu huwa ta'abu.
Na'am.
Wala wasabin, alwasabu huwa almaradu, rashin lafiya. Annabi ya ce ma yusibul muslima min nasabin, ba wani abin da zai shafi musulmi na gajiya, wala wasabi ko rashin lafiya, wala hammi ko wani damuwa da yake fargaban afkuwarsa. Alhammu shine wata damuwa da kake tunaninsa gobe ko jibi zai cin maka. Kana tunanin nan gaba wa zai shugabance ku?
Allahu Akbar.
Algammu shi kuma wani damuwa da ya taɓa shafanka a baya. Rasuwa ne aka maka? Mahaifiyarka ce ta rasu? Mahaifinka ne ya rasu? Wuta ne ya ƙone ma gida? Wani hatsari aka yi, wannan hatsarin shine sanadiyar rabuwanka da motarka. Duk wani abu da zaka tuna ya taɓa faruwa da kai, wadda abin idan ka tuna shi ba daɗi, shine gammun. Annabi ya ce to ba abin da zai sami musulmi nasabin, wasabin, hammin na bakin ciki, azan ko wata cutuwa, wani ya gasa maka wata magana wadda ba ta da daɗi, wani ya cutar da kai akan dukiyarka, wala azan, wani ya cutar da kai a iyakan filinka da filinsa, wala azan, wani ya cutar da kai a kasuwancinka, wala gammin ko kuma wani bakin ciki da ya same ka. Annabi ya ce hatta shaukata yushakuha, hatta kaya da musulmi zai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, Allah zai kankare mai zunubi sanadiyar taka wannan kaya.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce duk abin da ya sami musulmi, duk abin da ya sami musulmi na kunci, duk abin da ya sami musulmi na bakin ciki, duk abin da ya sami musulmi na wani damuwa, duk abin da ya sami musulmi na wani jinya, Annabi ya ce hatta ƙaya ko ƙusa ko kwalba da musulmi zai taka, Allah zai kankare mishi wani saƙon Allah da ya yi a sanadiyar wannan ƙaya da ya taka. ‘Yan uwa, muna fahimta? Wani hadisi al'imamun Nasa'i shi ma ya fidda shi, hadisin Anas ɗan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu bala'u bil mu'min wal mu'mina, la yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati.
Mm.
Annabi ya ce bala'i, jarraba, baya taɓa rabuwa da mu'mini ko mu'mina fi nafsihi, akan kansa da kansa, ya ta gamuwa da jarraba a rayuwa, wa waladihi, ko kuma akan ɗansa, ya ta gamuwa da jarraba akan ‘ya'yansa, au fi malihi, ko kuma akan dukiyarsa, ya ta gamuwa da jarraba akan dukiyarsa. Annabi ya ce hatta yalqa Allah wa ma alaihi kafi'a. Wannan mutumi haka irin waɗannan ababa za su yi ta samun sa na kunci da damuwa. Annabi ya ce hatta yalqa Allah, har wannan mutumin ya je ya gamu da Allah, ma alaihi kafi'a, ba wani laifi a kansa.
Allahu Akbar.
Zai je ya tsaya a gaba ga Allah, duk abin da zai tino ya taɓa yi na sabon Allah, Allah sai ya ce mishi matsala kaza da ka shiga a rayuwa mun kankare wannan sabon Allah ci.
Allahu Akbar.
Jinya kaza da ya shafe ka a rayuwa mun kankare wannan sabon Allah shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yalqa Allah, har za ta kai ma wannan mutumin ya sadu da Allah gaba ga Allah a ranar alkiyama, wa ma alaihi kafi'a, kuma babu wani laifi a kansa. Yan uwa, muna fahimta? Jarraba da Allah subhanahu wata'ala yake jarraban bayinsa da waɗansu ababa da bayi suke ganin kamar wani tashin hankali ne a rayuwarsu, alkhairi Allah ke nufin su shi. Wani malam idan ba ta hanyar jinyan ba, ba zai kai labari ba.
Ainu.
Wani in ba ta hanyar jinyan ba, ba zai kai labari ba.
Ainu.
Ya yi katobararsa a rayuwa, ya yi abin da ya yi a rayuwa, ba shi da abin da zai iya kankare mishi waɗannan laifuffuka.
Mm.
Allah sai ya jarabce shi da wani nau'i na jinya. Sanadiyar wannan jarraba Allah sai ya kankare duk waccan barna da ya yi a cikin rayuwarsa. ‘Yan uwa, mun fahimta?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la yakunu lahu almanzilatu inda Allah fama yablughuha bi amalin fala yazalu Allah yabtalihi bima yakrahu hatta yuballighahu iyaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yakunu lahu almanzilatu inda Allah, mutum yakan samu wani matsayi a gun Allah, matsayin duk kiyamun lailinsa bai sai kai shi wannan matsayi a gun Allah. Innar rajula la yakunu lahu almanzilatu inda Allah, annabi ya ce mutum yakan samu matsayi na kololo a wajen Allah ranar alkiyama. Annabi sai ya ce a hadisin fama yablughuha bi amalin, amma fa ba ya kai wannan matsayin ba ne ta hanyar aiki. Duk yadda ya nace da kiyamun laili ba zai kai wannan matsayin ba.
Allahu Akbar.
Fama yablughuha bi amalin, duk yadda ya nace da azumin nafila ba zai kai wannan matsayin ba. Fama yablughuha bi amalin, duk yadda ya nace ma sadaka ba zai kai wannan matsayin ba. Annabi sai ya ce fala yazalu Allahu yabtalihi bima yakrahu, Allah ba zai gushe ba yana jarabtan wannan bawa da abin da bayi so hatta yuballighahu iyaha, har Allah ya isar da shi wannan matsayin. Ma'ana wannan matsayi ana isansa ne kawai ta ina? Ta hanyar jarraba da Allah ke ma bayi. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce mutum yakan samu matsayi a wajen Allah, matsayin da aikinsa ba zai iya kai shi wannan matsayin ba. To yaya da a yi annabi ya kai wannan matsayin? Ya ce Allah ba zai gushe ba yana jarabtan wannan bawa da ababen da bayi so na rashin lafiya, da ababen da bayi so irin na talauci, da ababen da bayi so irin bacin rai da damuwa irin na yau da gobe. Annabi ya ce har Allah ya isar da shi wancan matsayi ɗin.
'Yan uwa, rashin lafiya albishir ne ga kowane musulmi da aka jarabce shi da jinya.
Na'am.
Jinya, idan Allah ya jarabci mutum da jinya, wannan jinya da aka jarabci mutum da shi bishara ce daga Allah akan kyautatuwar wannan mutumin, kyautatuwar alaƙarsa da wanda ya halice shi.
Allahu Akbar.
Idan ma laifi yayi, alama ce ta Allah ya yi haƙuri akan abin da ya aikata.
Allahu Akbar.
Abu na biyu, rashin lafiya, jinya, kamar yadda muka ambata, alama ce ta soyayya tsakanin maras lafiya da wadda ya halicce shi. Abu na farko, rashin lafiya kankaran zunubi ne na bawa.
Na'am.
Abu na biyu, rashin lafiya alama ce ta Allah na son wadda ya jarabce shi da wannan ciwon. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa annabi yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya.
Allahu Akbar.
Wadda suka fi kowa shiga jarraba a rayuwa, annabawa. Kaga ciwon kai wannan, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai ciwon kai, ciwon kan mutane biyu ake sami shi. Ka san dai ai ba kiyayya bace. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, mafiya girman shiga cikin jarraba ta jinya, kunci a cikin rayuwa, annabi ya ce annabawan Allah, thumma salihun, sai kuma salihai, thumma al'amsal fal'amsal. Da yawa daga cikin malamai suka ce idan kaga mutum yana walwalarsa ko irin jinyan nan shi babu, to rayuwarsa akwai abin fargaba a kan shi.
Ainu.
Na ɗaya daga cikin abin da nassi ya tabbatar da shi ɓololo, jinya alama ce ta soyayya tsakanin bawa da wadda ya halicce shi. Hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda al-Imam Nasa'i da al-Imam Tirmidhi suka fidda shi. Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisi. Annabi yake cewa inna izamal jaza'i ma'a izamil bala, inna izamal jaza ma'a izamil bala. Annabi ya ce girman sakamako a wajen Allah yana tare da girman jarraba da mutum ya shiga a rayuwa. Girman sakamako, wani kyauta Allah zai masa kaiya da shi, wani irin sakamako da a maka a ranar alkiyama. Annabi ya ce ma'a izamil bala yana alaka ne da girman jarraba da kai Allah ya jarabce ka da shi a rayuwa. Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Annabi ya ce da zaran Allah ya fara ƙaunar mutane, to sai ya fara jarraban waɗannan mutane da abun da zai haɓakar da sakamakonsu da kuma abin da zai dinga kankare miyagun ayyukansu. Jama'a, mun fahimta? Wa inna Allah subhanahu wa ta'ala idza ahabba qauman, annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala idan yana son waɗansu mutane, ibtalahum, sai ya ta turo musu da ibtila'i na jinya, ibtila'i na talauci, ibtila'i na kuncin rayuwa. Annabi sai ya ce famar radiya falahu riba, duk wanda ya gamsu da abin da Allah ya hukunta a kan shi, to sai ya samu yardan Allah. Famar radiya falahu riba, wanda ya gamsu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da shi, falahu riba, to sai ya samu yardan Allah. Gamsuwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da shi shine na farko dai ka yarda cewa wannan hukunci ne na Allah subhanahu wata'ala. Hukunci ne na Allah, abu ne da Allah ya hukunta a kanka na wannan jinyan, kuma babu mai iya ɗaga wannan jinyan idan ba Allah ba. Idan za ka nemi sauƙi, sai ka nema a wajen Allah. Shari'a ta umurce ka ka nemi magani domin jinyan kanka. Yarda da hukuncin Allah a kanka shine kar ka wuce gona da iri wajen neman jinya, ya zama kuma ka je ka nemi magani Ta hanyar saba ma Allah, to maimakon wannan alkhairi da aka nufe ka da shi na jinya, kuma sai ya sake zama maka musifa a ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Faman radiya falahu rida. Annabi ya ce duk wadda ya yarda da hukuncin da Allah ya saukar gare shi, falahu rida, to zai samu yardan Allah. Wa man sakita falahu sakat. Wadda kuma yayi fushi, ya kyamaci abin, ya kai kukan Allah wajen wani Allah, ko ya nemi jinya sunkuyan hukuncin Allah, to sai ya gamu da fushin Allah.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Yarda da hukunci ne na Allah, yarda da cewa al'amari ne da ke hannun Allah, shi ke sa mutum idan ya tashi neman magani ya nemi magani ta hanyar da shari'a ta halatta mishi. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin ƙin yarda da hukuncin Allah neman magani, neman waraka ta hanyar da hanya ce ta sabon Allah. Faman radiya falahu rida wa man sakita falahu sakat. Wadda kuma ya kyamaci al'amarin, ma'ana yayi fushi, yaga kamar Allah ya ƙi shi ne, yaga kamar Allah ya ƙi shi ne, to kuma sai ya gamu da fushin Allah. Sai kuma wannan jinyan maimakon ya zama mishi alkhairi, sai ya zama mishi kuma sakamako mai muni a kansa. ‘Yan uwa, muna fahimta? A hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yusib minhu.
Na'am.
Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, sai Allah ya ta shafansa da jinya da kuma kunci da kuma jarraba irin na rayuwa. Man yuridillahu bihi khairan, annabi ya ce wadda Allah ke nufinsa da alkhairi, wadda al'amarinsa zai ɗore, wadda al'amarinsa zai yi kyau a duniya da lahira, annabi ya ce yusib minhu, Allah sai ta jarrabansa da jarraba daban-daban a cikin rayuwa. Hadisin Anas ɗan Malik, hadisin al-Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza arada Allahu bi abdihi alkhaira, idan Allah na nufin bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uquba fi dunya, to Allah sai ya gaggauta mishi uqubarsa a duniya. Jama'a, mun fahimta? Idza arada Allahu bi abdihi alkhaira, idan Allah na nufin bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uquba fi dunya, Allah sai ya gaggauta mishi uquba a duniya. Idan yayi laifin, sai a jarabce shi da abin da zai goge laifin. Wa idza arada Allahu bi abdihi sharra, idan Allah na nufin bawansa da sharri, ma'ana idan Allah yana nufin bawa, bawa ba za ta ɗore ba, rayuwa ba za ta yi kyau ba, ba za a gama lafiya ba, al'amurra ba za su daidaita ba. Idan Allah na nufin bawa da sunkuyan alkhairi, amsaka anhu bi dhanbihi, Allah sai ya kame gabarin mutumin akan laifinsa. Idan yayi laifi kawai Allah sai ya ce a rubuta a aji. Idan yayi laifi Allah kawai sai ya ce a rubuta a aji. Amsaka anhu bi dhanbihi, Allah sai ya kame gabarinsa akan duk laifin da ya aikata, ba za a mai uquba akan laifin ba. Allah sai ya ce a rubuta a ajiye wannan abin da yake aikatawa. Jama'a, mun fahimta? To wannan shine ake ce mishi istidraji.
Na'am.
Hadisin Uqbatu ibn Amir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ra'aita Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti al-abda fi dunya ala ma'asihi ma yuhibbu. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da bawan ke so a duniya, kuma bawan yana kan doron sabon Allah, fa'alam, ya ce ka sani, inna ma huwa istidraj, ya ce Allah ya mishi talala ne.
Allahu Akbar.
Yace idan kaga Allah yana ba mutum abin da ke so a duniya, zine yake, neman mata yake, amma harka tana buɗe ta ko ta ina, abubuwa suna tafiya daidai, annabi ya ce wallahi talala Allah ya mishi. Idan mutum maciyin riba ne misali, ya makalkale macin riba, kuma akwai soyayya tsakanin shi da Allah, Allah sai ya karya harka, sai ya zo ya tsuguna, kuma sai ya fuskanci jarraba. Ko babu komai, idan dai jarinsa ya karye, to ai riba kan ta tsaya.
Ainihin.
To Allah sai ya jarabce shi, idan ya yi nadama ya tuba ya koma zuwa ga Allah, wannan jarraban da ya shiga ciki sai ya ci gaba da kankare riban da ya ci a baya.
Na'am.
Shine ma'anan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa falamma nasu ma dhukiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فهم مبلسون.
Allah ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da duk abin da ake musu wa'azi da shi, an gaya musu ba kyau su bari sun ki, an gaya musu ba kyau su bari sun ki. Allah sai ya ce fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofan komai da komai. Duk harkar da ya shiga sai ga alkhairi na fito. Duk harkar da ya shiga, Allah ce sai mu buɗe mishi kofan komai, duk abin da ya taba Allah ya ce sai ƙofar ta buɗe. Hatta idza farihu bima utu, Allah ya ce sai da suka yi alfahari, suka ji daɗi, suka yi farin ciki da abin da muka ba su, akaznahum bagatatan. Allah ce sai mu damƙe su kwatsam, sai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji wane tsakanin waje kaza zuwa waje kaza yayi haɗari kuma ya tafi. To ko da yayi harkar riban, idan Allah na nufinsa da alkhairi sai ya kwantar da shi wata 3 wata 4 yana kwance. Kaga dai yanzu harka in ma zina ne ai ta tsaya. To a ɗan wannan tsayar da shi da aka yi da jinyan sai a kankare ababen da ya yi kafin kuma sai a sallame shi. Annabi ya ce wa idza arada Allahu bi abdihi sharra, idan Allah na nufin bawa da sharri, bawa ya kangare ba shi da rabo a wajen Allah, amsaka anhu bi dhanbihi, Allah sai ya kame gabarin bawan akan laifuffukansa hatta yuwafa bihi yawmal qiyama, har sai ranar alkiyama sai a je a cika mishi laifuffukan da ya aikata a mizaninsa, sai a mai hukunci da shi. Yan uwa duka muna fahimta? Marasa lafiya, shari'a ta shar'anta ma kowa ya je ya nemi magani, amma an maka iyaka, kar ka je neman magani ta hanyar da ta saba ma Allah, ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karka zan mai raki, kar ka ɗauka ƙiyayya ce, kar ka ɗauka ƙinka Allah ya yi ya saukar maka da wannan jarraba da kake tattare da ita. Asali kamar yadda muka karanta a cikin hadisin annabi, babu wani abu da zai sami musulmi na jinya face ƙauna ce ta Allah ga wannan bawa, face kankaran zunubi ne ga wannan bawan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah na son mutane, jarraban mutanen yake da cututtuka, jarraban mutanen yake yi da kuncin rayuwa, jarraban mutanen yake yi da talauci ko wani yanayi da ba za su ji daɗinsa ba, har kuma ya zam shine ɗaukakar darajarsu a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ajjala lahu al-uquba fi dunya. Allah sai gaggauta wa mu'mini wani uquba, wani jinya sai ya shafe shi, wani yanayi irin na rayuwa da ba daɗi sai ya shafe shi. Sanadiyar shigansa wannan yanayin, Allah sai ya kankare duk abunda zai ba shi matsala a ranar alkiyama, sai ya tabbatar mishi da duk abin da zai zama falala da ɗaukaka a kan shi a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Bayan Allah, idan mutum ya gamu da matsala ta jinya, abin da yake wajibi a kansa shine mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah.
Allahu Akbar.
Ya sani cewa soyayyar masoyi ba ta iya daga jinya a kansa. Wannan ke sa ‘ya'ya suna gani mahaifinsu zai kwanta ya mutu.
Allahu Akbar.
Idan da soyayya tana iya jaye jinya, to da ‘ya'ya ba za su bar mahaifinsu ya mutu gabarinsu ba, ba za su bar mahaifiyarsu ta mutu gabarinsu ba, iyaye ba za su bar ‘ya'yansu su mutu gabarinsu ba. Amma jinya al'amari ne da ke hannun Allah. Abu na farko da ya zama wajibi ga wadda Allah ya jarabce shi da kowane irin jinya, jama'a, kowane irin jinya, ya sani Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya shafe ka da wata cuta, Allah ya ce ba mai iya yayi cutar idan ba Allah ba.
Allahu Akbar.
Wannan aqida ce da ya zama wajibi ta kasance a zuciyar kowane musulmi, wadda yake jinya da wadda baya cikin jinya. Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa. Jama'a, ba mai yayi wannan cutar sai Allah. Wannan zai sa ka samu natsuwa a zuciyarka, ka nemi wannan abun a wajen Allah.
Now.
Ba mai yayewa idan ba Allah ba, ka yadda da haka. Saukar da cuta, yaye cuta, wannan hakki ne na Allah shi kaɗansa.
Allahu
Ba wadda yake da wata kuwa ko wani ta'asiri akan yaye cuta idan ba Allah ba.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Abin da ke tattare da kai zai iya shafan kowa a rayuwa. Abu na farko da ake buƙata, ka yarda cewa wannan jinya da Allah subhanahu wata'ala ya saukar maka hukunci ne na Allah. Abu na biyu kuma, kar ka ɗauka cewa ƙiyayya ce ko Allah bai son ka ne, a salima alkhairi ne Allah ya nufe ka da shi a cikin rayuwa.
Now.
Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ba mu labari, Annabi Ayyub shekara 18 yana jin.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin manyan mutane masu wadata a cikin al'ummarsa. Duk abin da Annabi Ayyub ya mallaka sai da ya kare a jinya, da nassin Qur'ani, sai da ya kare a jinya. Duk abin da Annabi Ayyub yake da shi, aka zo aka shiga cikin kuncin rayuwa, ga jinya, ga family, ga babu wadata. A wannan jinyan Annabi Ayyub duk ƴaƴansa suka mutu. Wani ɗan ma yakan kwanta jinya har ya rasu, Annabi Ayyub bai kan shi ba.
Allahu Akbar.
Duk inda ko bayan gida sai dai a ɗauki Annabi Ayyub a kai shi. Annabi ne daga cikin annabawan Allah. Duk abin da zai shafi bawa na jinya a musulunci ana bashi gwaji. Abin misali da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, hadisi ne ingantacce, Annabi ya ce shekaransa 18 yana jinya. Sai da aka wayi gari, in ji annabinmu, duk wani wanda ke alaka da Annabi Ayyub ya gudu ya bar Annabi Ayyub, saura matarsa nan da take zaune da shi, ita ce ta ce ita sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ta ce za ta zauna da shi a kowane irin hali ya samu kanshi. Annabi ya ce duk jikin Annabi Ayyub, banda harshen Annabi Ayyub da yake furta magana, banda zuciyarsa da hankalin shi bai bace bana cikin hankalinsa, duk jikin Annabi Ayyub har farcensa ciwo ya kama shi. Ka duba jinya irin na wadda ya shiga wannan jinyar, sai da ya kai ma annabi ne ya ba da labari, matar Annabi Ayyub zuwa take tana aikin kuɗi, tana samun abin da za ta ci abinci ta ciyar da mijinta. Matar annabin Allah.
Allahu Akbar.
An shiga jarraba ko ba shiga ba? An shiga. Duk jinyar da ka shiga, ka shiga irin wannan ne. Sai da kowa ya tafi ya bar Annabi Ayyub, sai da kowa ya tafi ya bar Annabi Ayyub, daga shi sai matarsa. Kusa da ƙarshe akwai waɗansu ‘yan uwansa guda biyu da suke ziyartarsa, daga baya su ma suka janye abinsu. Haka ya zauna shekara 18, rana ɗaya Allah ya yi mishi wannan ci.
Allahu Akbar.
Wannan a nuna maka abin a hannun Allah yake. Wa Ayyuba iz nada rabbahu
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ya ce wa Ayyuba iznada rabbahu. Allah ya ce haka annabi Ayyub alaihi salatu wassalam iznada rabbahu, yayin da ya kirayi ubangijinsa, ya ce anni masani yadurru, ya ce Allah cuta ta shafe ni. Kasan yana daga cikin al'adabu ma Allah shine cutar ma kar ka dinga jingina ta zuwa ga Allah. Anni masani yadurru. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Yace in bani da lafiya Allah ke ban lafiya. To ka nuna ma shine ya cutar da kai da wannan cutar, wai akwai rashin ladabi a ciki. Domin shi ba abin da Allah zai saukar gare ka, duk yadda ka ji abin ba daɗi, shi alkhairi ya nufa.
Allahu
Amma a ce ya shiryo sharri ya nufo ka da shi, wannan Allah baya haka.
Allahu Akbar.
Allah baya nufin mutum da sharri. Duk abin da kaga yayi zafi daga wajen Allah, wallahi shi alkhairi ya nufe ka da shi, amma musamman ya kunso sharri ya sako akan bawansa, Allah baya haka. Anni masani ya durru, ya ce cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa addu'ar annabi Ayyub, fa kashafna ma bihi min durri, muka yaye duk abin da ke tattare da annabi Ayyub na cuta in ji Allah. Wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, Allah ce sai muka dawo mishi da iyalansa. Duk ɗan da ya mutu a duniya sai da annabi Ayyub ya haifi adadin 'ya'yan har ya ninka, shine wa mislahum ma'ahum. Allah ce rahmatan min indina, jin kai daga wajenmu, wa zikira lil abidin. Allah ce don mu yi wa'azi wa masu bauta ma Allah, mu nuna maka in ka karye, karyewan ba shi ba ne karyewa, jarraba ne.
Allahu Akbar.
Akwai lokacin da Allah zai dora kai dora maka jarinka.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
Wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum, dukiyarsa da Allah ya zo dawo mishi da dukiyar, fari na zinari Allah ya saukar mishi.
Na'am.
Yana wanka sai ya ga fari suna ta sauka fir-fir, kowace fara zinariya ce.
Na'am.
Annabi ne ya ba da wannan labari, hadisi ne ingantacce. Annabi Ayyub sai ya bar wanka, sai ya ɗauki wandon shi sai ya saka, sai ya ɗauki rigan shi yana tattara fari yana zuba. Allah sai ya ce mishi, Ayyuba, ba na wadatar da kai ga barin wannan dukiyan ba? Ya ce Allah, abin da ka mini na gode, amma ai rahamarka ba a gajiya da ita. Sai ya ci gaba da ɗiban farinsa yana tarawa. An mayar mishi ko ba mayar mishi ba? Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Allah ya ƙara ma lafiya.
To kullum bayin Allah, kullum kullum ya zama muna da tsari wajen runguman sha'anin Allah.
Na'am.
Jarraba ce, jarraba ce irin ta rayuwa, jarraba ce irin ta rayuwa. To abin da ake so mutum ya sani cewa hukunci ne na Allah, ya sani cewa ba ƙiyayya ta sa Allah ya saukar mai da jinya ba, ma'ana ba fa ƙinsa Allah ya yi ya jarabce shi da jinya ba. To abu na gaba sai kuma ya fita neman magani. An halatta mishi ya je ya nemi maganin jinyarsa. Abinda ake gudu, karfa ya tafi neman magani ta kuma hanyar da ta saba ma shari'a. Maimakon jinya ya zama mishi kafara, maimakon jinya ya zama mishi alkhairi da muka tattauna a kai, to kuma jinyan sai ya sake zama mishi sabuwar musifa akan musifar da da yake cikinta. Domin idan giya ya sha, idan zina yayi, idan wani fasadi yayi, aka jarabce shi domin akan kare, to a wajen jinya sai ya je gun boka. To kun ga fa yanzu yayi laifin da yafi laifin da yayi da aka ma jarabce shi da wannan jinyar. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin al-Imam Abu Dawud, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'a
Na'am.
ghayra da'in wahid al-haram. Annabi ya ce bayin Allah, ku je ku nemi magani ku yi jinyar kanku, tadawu ibadallah. Annabi ya ce bayin Allah, ku je ku nemi magani ku yi jinyar kanku, fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa. Allah bai saukar da cuta ba face ya saukar da maganin wannan cutar.
Gaira da'in wahidin, jinya ɗaya ce annabi ya ce Allah ya saukar, ita bai saukar da maganinta ba. Mece ce? Annabi ya ce alharamu, tsufa.
Allahu Akbar.
Gaira da'in wahid, cuta ɗaya ce tak Allah ya saukar da ita, ita ba a saukar mata da maganinta ba. Menene? Annabi ya ce alharam, tsufa.
Na'am.
Tsufa ciwo ne, amma kuma shi ba shi da magani. Idan babanka ya tsufa ko kakanka ya tsufa, ku yi ta haɗa mishi madara kawai da kwai yana ci.
Allahu Akbar.
Shi ba shi da magani.
Na'am.
Ba abin da za a bashi ya warke daga jinyar. Bil munasaba, yana daga cikin abin da mutanenmu suke fadawa ciki a wajen jinyan tsoffi. Wato kamar yadda annabi ya faɗa a cikin wannan hadisin, tsufa bai da magani. To akwai matsalolin da su ba cututtuka ba ne, tsufan ne ya zo da su. Jama'a mun fahimta? Shi ne ake ce mishi at-tankis. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka bashi nisan kwana, nunakkisu fil khalqi, Allah ce za mu sa rayuwarsa ta koma upside down.
Na'am.
Yadda da yake tafiya yake tsalle lokacin da yake ƙarami, ba tatata yake yi ba. Allah ce to in dai mun bashi tsawon kwana zai dawo yana tatata.
Allahu Akbar.
Akwai ran da kafa biyun kan wallahi baka isa ka taka su ba, sai ka nemi sanda ka hada da su. To wannan yanayi shi bai da magani. Saboda haka wani ciwon bayan na tsufa ne,
Na'am.
wani matsalan da kake jin na tsufa ne. To irin wannan idan aka samu waɗanda ba su san haka ba, ko 'ya'yan da ba su san haka ba, to sai su yi ta yawo da mahaifinsu a yi ta jagwalgwala shi. Ciwon kuma ba ciwon warkewa ba ne. Ciwon tsufa ana warkewa ne?
La.
Lokacin da mutum girma ya shige shi, hatta ɓargonsa wannan ɗan abubuwa da yake mummotsa jikinsa yakan ɗan lallaɓe, ƙashi ya dawo yana gugan ƙashi. To wannan ciwon bayan za ku yi maganinsa ne? Ba zai yiwu ba. Annabi ya ce cuta ɗaya ita ce Allah bai saukar da maganinta ba. Mecece? Annabi ya ce tsufa. Amma a lahira akwai maganinta. Ana shiga aljanna da tsufa ne?
La.
A akwai injection da za a ma sai ka zama yaro.
Allahu Akbar.
To amma dai a duniya ba ta da magani. Annabi ya ce ku nemi magani, fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa. Allah bai saukar da wani ciwo ba face ya saukar da maganin wannan ciwo. A wani hadisi annabi yake cewa likulli da'in dawa, ga kowace cuta annabi ya ce akwai maganinta. Inna Allah lam yunzil da'an illa anzala lahu shifa. Annabi ya ce ba wani ciwo da Allah ya saukar face ya saukar da waraka ma wannan cutar. Sai ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, sai dai a ce ba a sani ba, amma akwai maganin, akwai maganin. Saboda jarraban bayi kuma Allah kan iya rufe maganin gabanin sanin mutanen, lokaci ɗaya kuma sai ya bayyanar da shi. Yanzu annabi Ayyub jinyar da ya shekara 18, maganin kafansa aka ce ya buga, ya buga, ruwa ya fito. Allah ya ce to shine maganin.
Allahu Akbar.
Ruwan gashi gashi, amma aka yi jinyar shekara 18.
Na'am.
Inda tuntuni ya sani ba da dikansa zai ture ta ba.
Allahu Akbar.
To bayin Allah, an halatta wa musulmi ya je ya nemi magani ta hanyar da shari'a ta umarce shi da shi, ta hanyar da shari'a ta halatta mishi, wadda bai fita daga cikin da'ira na addini ba, bai kuma zan akwai sabon Allah ko sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki ba. To irin wannan jinya yakan zama kafara wa mutum, yakan zama kankaran zunubi wa mutum, yakan zama alkhairi wa mutum, yakan riski matsayi mafi kololo a wajen Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma hakan alama ce ta ƙauna ga Allah subhanahu wata'ala ga shi wannan bawa da Allah ya jarabce shi da wannan jinya. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da waɗannan kalmomi da muka faɗa. Waɗanda ba su da lafiya daga cikinmu, Allah ya ba su lafiya.
Amin. Amin.
Alkhairan da ya alkawarta zai tabbatar da su ga marasa lafiya, Allah ya tabbatar musu, ya zama kafara gare su akan miyagun ayyukansu da zunubansu, ya zama alkhairi gare su a duniya da kuma lahira.
Amin. Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Amin. Allah ya ƙara ma lafiya.